Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkan ku da zuwa AAK One Hand Engineering Arewa Computer. Bidiyon mu yau zai dora akan ya aka yi in ka sayi kwamfuta kana ta browse na ita, sai ta ƙoƙari ta dinga kwashe ma data, tana zuke ma data. To insha Allah ka bi ni a cikin wannan bidiyon, zan koya maka ya za a yi ainihin hana kwamfutar ka hawa ta kwashe ma data, ka ji babu daɗi, ka ji abin ma ya ishe ka, kai ba za ka ƙara hawa intanet da wani kwamfuta ka ba. Saboda akwai kusa kusa da zamu muku, idan muka ce za mu koyar da ku abubuwan za a ce ka sa kwamfuta ka hau intanet, za ku ke shan wahala. To amma insha Allah in ka bi ni a cikin wannan bidiyon, zan koya maka yadda za ka yi ka hana kwamfutar ka ta zuƙe ma data. Haka kawai kana da kwamfuta ne ka sa 1 gig, a cikin minti 15 ko minti 30 ta kurbe maka ita, kai kuma ba downloading kai ba, ba komai kai ba, kana cikin yin browsing ne kawai, kana irin bincike ko searching na ɗaya, ko kuma kana ainihin apply din wani abu ne, sai ka ta zuƙe maka data, kai baka sanya za ka yi ba. Sannan kuma na biyu, abubuwan da suna da yawa. To insha Allah in ka bi ni a cikin wannan bidiyon ne, za ka ganna maka bayani ya za a yi ka hana kwamfutar ka ta zuƙe ma data. In dai ka bi ni a cikin wannan bidiyon, zan koya maka kuma za ka iya, kuma shi kenan ta daina zuƙe maka data. Abin da yasa take zuƙe maka data, wasu abubuwa kuke bari a updating application, kun yi installing shi a kwamfuta. To akwai lokacin da yake da buƙata a updating ɗinsa. Kana yin connecting internet, shi dama an riga an bashi command, an riga an bashi command a sama ba cewar da an yi connecting kawai ka je kai update. Saboda mai na ɗaya yana da buƙatar updating, na biyu yana da buƙatar yayi upgrading, sannan na uku kuma yana da buƙatar duk wani abin da aka riga da aka shigar da shi a tsare-tsare sabo ya shigar da kanshi. Ai za ka ga akwai abubuwan da kai baka san da su ba a kwamfuta ko kuma a wayar ka, kawai sai dai ga sun yi updating ɗin kansu kuma sun dawo latest one. Kamar misalin nan muku Xender, ba kowa ne san cewa Xender tana da talla ba sai kwana kwana nan, saboda mai sun riga da sun bata command cewa in an buɗe data za ta saka abun da suka ga dama suka sa. Ka dai bi na cikin wannan bidiyon, zan koya maka ya ake. Ok, kamar yadda ne maka bayani a baya cewar zan koya maka yadda za ka hana kwamfutar ka ta zuke ma data, mutane za su sha mamaki. Akwai wanda zai siyi 1 gig a kwamfutar sa, idan ka taɓa yi ma za ka ce wannan really haka ne. Kana saka minti 10 ko minti 15 sai ka ta zuke maka wannan data, kai kuma ka rasa za ka yi, ka ji kana ɓacin rai. To akwai wata hanya da ake bi. A cikin kwamfuta tana da programming da ake mata, wanda cewar ko da an mata install din application nan, ko da yana da programming da aka ce masa da an yi connecting data ya je ya yi connecting, ya yi updating da kansa. Kamar yadda na nuna maka, kana zuwa kwamfuta ka, za ka je ka danna win e, win r, sorry, win r. Idan ka danna win r, wani abu mai kama da tambarin window, kana danne shi, za ka danna kamar yadda danna shi, ina ta ja, ina ta scrolling down. Wa'annan da ka gana ta scrolling down su ake kira da programming na kwamfuta da aka yi. Wa'annan programming ne. Akwai abubuwan da dama ma in aka ɗauke su za a ɗauke one by one, za a yi bayani akan su, za ku fahimta. Amma yau za mu ɗauki mai upgrading and upgrading service management. So daidai gurin nan daga zan zo in maka watermark yanzu, dan tsaya a daidai inda aka rubuta upgrading a service management. Wato kai da kanka kaga abin da suka ce maka a gurin, aka ce description din wannan a bidiyon farko suka ce description. Bari in ja maka arrow yadda za ka fahimta, sai ka yi zooming, ka ƙoƙari ka karanta ka gane me suke nufi. Zan karanta maka saboda ko da rubutun ya maka kananu. Da suka ce a description din wani abu, suka ce management window updating, if update your device will not to be update or will not be installed. So abin da yake so ya gaya maka, idan wa'annan kaga kamar ne maka wuta maka kalli sama tukunna, inda ne maka wuta ma a saman nan, kaga na sa shi disable, bana buƙata, saboda bana buƙata ko wani application ya zo ya dinga updating din kansa. Wannan updating din kansa yake shine yake kurbe maka data, ka rasa ya zaka yi. A nan daidai hannunka na hagu da ka dawo, za ka ga inda suka ce maka description ɗin nan, su ne maka bayani akan cewar duk wani application da kake da shi akan kwamfuta ka, idan ba updating bane ba, to idan yana automatic a haka, to yana zuwa a haka za su mi updating din kansa. Kana connecting data zai updating din kansa. To abin da za ka kai, ka zo kai win R, kamar wannan abin da na fito da shi yanzu, bari in jahi in yi sama da shi. Idan kai win R, win R, wani abu mai kama da window da na riga na yi maka tambari a baya, zan sake na maka tambarin shi a gaba. Win R in kai zai fito maka da nan gurin. Abin da nan gurin yake ce maka ba typing the name of program files document on your computer. Misali, kana so ka ce kai kana so ka yi ainihin hana kwamfutar ka ne ta hau internet, ko kuma kana so ka hana kwamfutar ka ta download, ko kuma kana so ta hana mata ci data da yawa, duk ana ake. To bidiyon mu dai akan da zai dora mana ya ake ana hana shan data kafin mu zo mu hana ta yadda ake hawa internet din ma. Ka garkama kwamfuta ta hawa internet a rasa yadda za a yi ta, sai ka bi mu a cikin kwamfuta a operation. Wato wannan za mu muku playlist, za mu dinga samu su a cikin playlist computer operation. Ka rubuta kamar na rubuta, za ka rubuta kamar haka: service.msc.
Kana taɓa, ka danna enter, zai kaka daidai wannan programming. Kada ka rikice, za ga programming da yawa da aka yi na ainihin tsare-tsaren su, activating su, wane ne. To da ka zo kai win R, kamar yadda na sake da maka da bidiyo, win, ka danna inda aka tambarin win. In ka danna win, sai ka danna R. To sai ka rubuta a ciki daidai da aka ce ka typing name din naka nan. So abinda za ka rubuta kawai service.smc, kawai abinda za ka rubuta kenan, kamar da rubuta, sai ka danna enter. Kana danna enter, zai kawo ka ainihin inda ainihin programming inda ake caccanjawa, ko a ce an hana ko an sa command inda aka ce za ka yi, ka ce baka so ko kuma kana so, ko kuma ka canja shi. So a daidai gurin nan ka taba enter. Kana taba OK, za ka shiga direct to me programming a language na kai. To ka rubuta shi da kyau. In ka rubuta kai mistake in kalma ɗaya ko abu ɗaya baka sa ba, ko ka bada space inda ba bada space, abin zai baka problem, kuma sannan zai iya baka matsala ya ki fito maka da shi. Don haka zan yi typing error. Idan na yi typing error, za ka ga ainihin abin da zai rubuta mu. Ka duba da kyau, kada ka yi kuskure ka rubuta kamar yana rubuta. Ka gane rubuta ba daidai ba, na rubuta masa ba daidai ba, kawai sai zo ya ce min ba daidai ba ne. Na rubuta service.mss, na ce na sa R, kuma babu R a gurin. To idan ka rubuta masa koda ba daidai ba ne, kaɗan ka masa ba daidai ba, sai ya yi nuna maka kuskure. Ana da buƙatar kai typing correctly. Zan maka spelling. Idan ka rubuta services.msd, kana danna zai kama kana gurin. Kana danna OK, zai da maka, zai kama nan. Bayan kayi win R, kamar da gana taimaka scrolling down, ina zuwa ƙasa, duk programming ne ana hana kwamfuta ta yi, ana sa ta ta yi, kuma abin da ba ake so ta yi ana iya canja shi. To abin da za ka yi kai nan gun, za ka jana aka rubuta upgrading. Idan aka ce updating, kaga na rubuta updating service management. To ka duba da kyau idan nan maka watermark updating, ka gan shi, updating service management. To nan gun za ka je ka taɓa enter. Kana taɓa enter, to zai kawo ga gun da za ka hana ta ta zuƙe ma data ko ta kwashe maka data. So mai sauraro, idan ya duba da kyau, gashi na zo daidai gun da nake da gaya masa. Bari in maka zooming, kuma sannan zan maka watermark dan ka gane. Kaga anan gun na bashi a disable, ma'ana bana da bukata, baya mun wannan shege shege zuke mu data. Kaga na bashi disable. Bari ga abun mamaki. Sometimes in ka shiga na kwamfuta ka kai da baka sani ba, zai kawo ka daidai gun da za ga ya ce maka automatic. Sun yi ce ma automatic ɗin nan ko ayya, bari ka gani. Ka gan shi, na mai da shi automatic. Ka gani, automatic started. To abin da yake faruwa ana ina connecting din data, idan da akwai application din da ya kai yana buƙatar 500 MB ko 200 MB ko 1 gig ko 2 gig ko 3 gig ko 700 MB ko ma dai yadda ya kamata, to ba shi an bashi ba, an ce masa kawai yayi, an mai da shi an bashi command. Ka gane, ya tafi da kanshi zai kama updating. Shi yasa za ga mutane suna ta browsing da computer, suna ta complain ya ne take shanye musu data. To yau na gama da wannan bidiyon, babu wani bidiyo da zan sake akan ya ake ana zuke data. Wannan ya isa maka in ka bi shi, ko Windows 10 ko Windows 7 ko Windows Vista ko Windows XP ko ma kale da nawa suka ke amfani da shi. Za a yi maka bidiyo akan ya kai za ka yi ka hana kwamfutar ka ta zuke maka data. Daidai na gaya ma, idan ka shiga gurin inda za ka yi, inda aka rubuta maka update occupation service management, kana taba shi daidai gurin da aka ce nan gurin, kaga na rubuta disable, na mai da shi disable. Da me yana automatic. To kada ka kuskura ka bar shi automatic. In ka bar shi automatic, to duk lokacin da application kake da su in sun kai guda 1000, to wallahi suna da buƙatar update. Shi wannan kana connecting din data, kana connect data ka za ta zuke, suka ta complain ne ne ya faru, suwaye da suwaye suka kurɓe min data. Don haka dai ya Allah, kuna da buƙatar ku mun dan bidiyon ya burge ka, kai mun subscribe, sannan kai share ɗin wannan bidiyon. Idan ka duba, ina ta maka watermark na application. Wayannan application da nake maka watermark suna da buƙatar update. Zan yi maka watermark da yawa, application da nake da su suna da buƙatar update. To idan ina da data na connecting din data, idan ka duba wayannan da na ta maka watermark akan su, su a ce ma misali suna da buƙatar MB 120 20 ko 200 ko 300, to ba za su kama ne ba, ba za ka sani ba. Kawai sai dai ka ji an ce ma data ka ya kare, kai ka rasa wani waye ba. In kana amfani da hotspot, wani ya ce maka ya riga da ya maka tsiya. To da wannan nake cewa sai kun ji mu a bidiyo na gaba.